Wutan ne ya kamata suna ɗauko ɗaya wutan, ku dinga ɗauko ta.
Ita mai janna.
Akwai janna yau za ta ba su abin da suke so. Yayi?
Malam, suna da matsalar su binciki wayoyinsu.
Sai Eh, babu wutan kala biyu ne, sai su haɗa fari da ja, zai ba su abin da suke so. Amma yanzu fari zalla ne.
Eh, wai farin kuma ne zalla ya fi musu kyau a hoton.
Eh to, ya danganta, ya danganta.
Wallahi, to yayi ko?
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin wanda muke gabatarwa a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 142, kuma muna cikin babu raja, wato babin tammani rahamar Allah. Za mu tashi wa an Jabirin radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. رواه مسلم. وانا حديث daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masalu salawatil khamsi, misalin salloli guda biyar, azhar, la'asar, maghariba, isha, asuba, ka masali nahrin, kamar misalin ƙorama ne, jarin mai gudana, gamrin mai yawa, ala babi ahadikum, a bisa ƙofan ɗayanku, yaktashilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, yana wanka minhu daga ƙoraman kulla yawmin kowace rana khamsa marratin sau biyar. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisin. Al-ghamru al-kathir, wato mai yawa. Amma kalman gamru tana zuwa da ma'anan wawa. يظن الغمر أن الكتب تهدي أخا فهم لإدراك العلوم، ولا يدري الجهول بأن فيها غوامض حيرت أقل الفهيم. الغمر أنا نفين واوا، فمعنى الغمر الكثير أكن في ميوا. Wato yanda salloli guda biyar suke kankare zunuban mutum, ana misalin sa kamar a ce kana da wata ƙorama a ƙofar gidanka. Da ba a abun nan swimming pool ɗin nan. Saboda haka in kana da tafki a ƙofar, amma misali da tafki a ƙofar gidanka, to sai a ce kamar a ce ka kai wani dam a gidanka na wanka, kuma kana wanka a wurin sau nawa? Sau 10, sabon dan sau 5. Shin da a samu dauda a jikinka? Ba za a samu ba. To haka ne in kana salloli guda biyar suke wanke maka laifuffukanka. Da sai an ɗebo ruwa a rafi ake wanka, sai ka je ka ɗebo shi a kogi ko a rafi ko a rijiya a wani wuri. To yanzu kuma kana da famfo, sai a ce kamar kai ne kana da famfo a ban ɗakinka, kana da shawa, za ka yi wanka da safe, za ka yi da azahar, za ka yi da la'asar, za ka yi da magariba, za ka yi da isha. Akwai wata dauɗa za ta rage a jikinka? Babu. To haka nan idan kana salloli guda biyar suna kankare maka zunubanka, kamar yadda ruwa yake wanke maka wato ainihin dauɗarka. A wata riwaya ta Bukhari, manzo suna cewa ya har ra'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaktasilu fihi kullu yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay'un. Ku bani labari da a ce ɗayan ku yana da ƙorama ko wani dam a ƙofar gidansa yana wanka sau biyar a yini da dare, shin akwai wata dauɗa da za ta rage a jikinsa? Sabai suka ce la yabqa min daranihi shay'un, babu wata dauɗa za ta rage a jikinsa. Sai ce kazalika mislu salawatil khams yukaffiru Allahu bi innal khataaya. Haka misalin salloli guda biyar suke, Allah yana kankare zunubai da su. Kenan sallah riba uku ne, baran ce riba biyu ba, da biyu zan ce na fasa, riba uku ne. Farko ka sauke wajibin da Allah ya dora maka, wanda inda baka yi ta ba Allah zai azabtar da kai ranar alkiyama. Saboda ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin.
Yan wuta, me ya shigar da ku sakara, wutan sakara? Ya su ce ba mu kasance muna sallah ba, ka su ce ba sa sallah. Kaga inda baka yi ta ba za ka shiga wuta. To in kai ka sauke wajibi. Fa'ida na biyu, za ka samu lada, kuma ladan Allah ta'ala shi kaɗai ya san iya adadin ladan da za ka samu in kai sallah. Lada ne mai yawa wanda zai nauya mizanin ka. Babu wata ibada sama da wannan, ba ibada da tafi ta lada ma duk, don ita ce azamul ibadat, ibadan da tafi kowace girma, kuma kana yi sau biyar a yini. Sannan na uku kuma shine za ta kankare maka laifuffukanka. So da haka kaga ga kankare zunubai, ga lada, ga kuma sauke wajibi, tsira daga azabar Allah. To wannan shine misalin salloli guda biyar. Wannan kawai ya isa ya kwadaitar da kai yin sallah, kuma ya isa ya sa maka tamani rahmar Allah, tunda kullum kana salloli guda biyar. Tunda kai ba irin wane ba ne wanda yake tsallakewa ko baya yin sallah, kai kana yi, ka dage da yin sallolinka guda biyar. To kaga za ka yi tamani rahmar Allah da sababin wannan. Hadisi na gaba, an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, ingantaccen hadisi. Wa ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da shi da babansa. Qala, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi ya mutu da zai mutu, fa yaqumu ala janazati 40 rajulan, mutum 40 su tsaya akan gawarsa, shine janaza, akan gawa. A ce akan gawarsa akwai mutum 40 waɗanda wato suka yi masa sallah, 40 yin sama kenan. La yushrikuna billahi shay'an, wanda ba sa yi wa Allah shirka da komai, illa shafa'ahumullahu fihi, face Allah ya ba su cetonsa. Mutum 40 kawai su yi wa mutum sallah, suna addu'a Allah ya gafarta masa, kuma ba sa yin shirka, to Allah zai ba su ceton wannan mutum. To na ga mutum 100 ko 200 ko mutanen da ba a san adadinsu ba, kuma idan an yawa dai za a samu 40 kan nagari a cikinsu, to Allah zai ba da ceton wannan gawan. Wannan ma yana sa tamani rahamar Allah subhanahu wataala. To shi yasa ake son gayyata a lokacin jana'iza, a gayyaci mutane da yawa. Duk wanda jana'izansa aka yi yawa, to wannan falala ne a wurinsa, kuma akwai tamanin Allah ta'ala zai ba su ceton wato ainihin shi wannan mutumin. Sannan kuwa da Ubangiji ta'ala ce illa shafa'ahumullahu fi, face Allah ba su cetonsa, a sai sun nemi cetonsa ne a sallan. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin addu'a a sallan gawa. Allah ka ji, Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa shi cikin ceton manzala sa, Allah ka sa aljanna ita ce makomarsa. In baka iya da larabci ba, kai da Hausanka. Ba dalilin da ya hana yin addu'a da Hausa a sallan gawa. Saboda haka idan baka iya da larabci baka iya Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu zuwa ƙarshe ba, kawai in kai kabbara kawai raka'an farko, kabbaran farko Fatiha za ka karanta, bayan kabbara ta biyu salatin manzon sama, bayan kabbara ta uku ka ce ya Allah ka ji kansa, ka gafarta masa zunubansa, ka sa aljanna ita ce makomarsa, ka sa mutuwa hutu ne a gare shi, da yarenka da ka iya, ko Hausa ko Fulatanci ko wani irin yare. Maimakon ka tsaya gum kana kabbarori, kai baka neman ceton kenan. Wani da na gaya masa ya ce shi ya ɗauka liman ya ɗauke wa mamu wai. Ya ɗauka liman ya ɗauke wa mamu addu'o'i. To in da zai ɗauke maka sai a bayyane. Da a bayyane zai dinga, ka dinga amin amin amin, kaga shikenan. Yanzu Fatiha da liman ya ɗauke maka ai ta bayyane ne, in yana yi a bayyane kana zaka ce amin a ƙarshe. To in da liman zai ɗauke wa mamu sai addu'o'in jana'iza ya zama a bayyane ne, kai sai ka dinga cewa amin amin. Amma tun da ya sirrance to bai ɗauke maka ba, kai ma sai ka yi. So da haka ka riƙe addu'o'i. In kuma baka iya ba, ko Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu, wanda bai zai gagare ka ka riƙe ba. Kai ta yin wannan kawai har liman ya kabbara, kaga ka nemi cetonsa kenan. To duk wanda ya ka Allah zai nemi abin nan zai ba da ceto. To da aka ce matukan ba su yi wa Allah shirka ba, wannan shine zama maka hadarin shirka. So da ita shirka ai bata aiki take yi, kuma addu'a ibada ne. Idan mutum yana shirka ba za a karɓi ibadansa ba kenan, addu'ansa ma ba ta da wani muhimmanci. Ba wai kwata-kwata ba a karɓan addu'an mai kafuri ba, amma a wannan babin dai yana da wuya a karɓe ta, saboda gaba ɗaya ibadar addu'a ce. So kaga dole mutum ya ƙaurace wa shirka, saboda shirka tana rusa ayyuka. Walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malu. Da za su yi shirka Allah da zai rusa Ayyukansu annabawa ma ballantana wanda ba annabi ba, Allah bai zai karɓa ba. To sai mutum ya nisanci shirka saboda hadarin ta. Wa abudullahi wala tushriku bihi shay'a, ku bauta Allah kada ku masa shirka. Mun karanta hadisi a ba hadisin Mu'adh bin Jabal inda manzala sama yake ce masa haqqul ibadi ala Allah Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah ya dora masa, ya dora wa kansa na bayinsa, bai zai azabtar da wanda wato baya masa shirka ba. Kaga in kana shirka kuma ka ɗauki hanyar wutar jahannam. Allah ya sauke. Ala janazati, janaza shine gawa, jinaza kuma shine na'ash, wato makara, makaran da ake ɗaukan gawa da ita. So yana da kyau a dinga kirdadon lokaci da za a yi sallan gawa. Shi yasa kaga a Makka da Madina kan haramin Makka da Madina kawai ake kaiwa, saboda ba inda zaka samu jama'a sama da wannan. To kaga a irin garuruwan da ba a samun mutane a unguwa, kowa ya tafi wurin aiki da sai a duba masallatan da ake haɗuwa sosai, sai a dinga kaiwa a masallaci. Wannan shine yafi. Maimakon yanzu irin Abuja ka ce za ka yi sallan gawa ƙofar gidanka, mutum nawa ne za su zo? Sai a tafi masallaci. Amma irin ƙananan garuruwa za ka samu akwai mutane a unguwa, in an gayyaci na kasuwa ma zai zo, ba wahalan zuwa. To kaga wannan duk inda aka yi ta dai, almuhimmu dai jama'a ake buƙata, ana bukatan jama'a ne. Hadisi na gaba, wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في قبة نحو من 40 رجلا، فقال أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة، وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة، وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشجرة البيضاء في جلد الثور الأسود أو كالشجرة السوداء في جلد الثور الأحمر. متفق عليه. وانا حديث البخاري ده مسلم سكر ويتوش. وعن ابن مسعود دقى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه الله يرددش قال يتي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun kasance tare da manzala sallallahu alaihi fi qubbatin, a cikin wata bukka, na hawa min 40 rajulan, kamar mu 40, wato bai kiyaye adadin ba ne, sai ce na hawa min 40 rajulan, zai iya ya zama ya kai 40 ko kuma ya kusan 40, ma yuqaribu 40, kamar mutum 40, ila 37 ne ko da 8 ko da 9, ko kuma ya kai 40 din ko ya wuce. Yace to mu kaman 40 muna cikin qubba. Qubba shine dan bukka kawai, daki wanda ake abun nan, daki o wanda ake abun nan ɗinsa kawai, dan ƙaramin daki haka. To sai ce faqala, sai maza su sai ce atardawna an takunu ruba ahli janna, za ku yadda yanzu za ku gamsu ku kasance ku ne kashi ɗaya cikin huɗu na yan aljanna? Kamar albishir yake musu. A ce a inda za a kasa yan aljanna huɗu, to ku ne kashi ɗaya, za ku gamsu da wannan? Qalu na'am, suka ce za mu gamsu ya rasulullah, don adadin yana da yawa tun daga zamanin annabi Adam har zuwa yanzu. A ce al'umma manzalar sa su ne kashi ɗaya cikin huɗu, to ai al'umman da yawa sun shiga aljanna, da yawa sun shiga aljanna ke. Kala sai manzo sun ce atardona an takunu thulutha ahli aljanna, za ku yadda ku zama kashi ɗaya cikin uku na yan aljanna? A kasa yan, in an kasa yan aljanna uku a samu ku ne kashi ɗaya, za ku gamsu da wannan? Kulna na'am, ya ce sai muka ce i. Kaga wannan shi ma ai babban lamari ne, tunda annabawa suna da yawa. A ce al'umma maza su ne kashi ɗaya cikin uku ne yan aljanna, a sai ma'anansa da yawa daga cikin al'umma maza su za su shiga aljanna. Qala sai maza su ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna, wallahi ina fatan ku zama rabin yan aljanna, rabin yan aljanna. Kaga yanda kai kabbaran nan a wata riwayan haka ne, sai sahabbai suka ce Allahu akbar, suka yi kabbara. To kaga sai da manzo sama ya rantse. To idan muka zama rabin yan aljanna, rabin yan aljanna, to kenan al'umma manzo sama su suka fi yawa a aljanna, domin sauran al'ummatan kaɗan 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 su za su yi wannan rabi. Wa zalika ya ce wannan annal jannata la yadkhuluha illa nafsun muslima, saboda aljanna ba mai shiganta sai musulmi. Wa ma antum fi ahli shirki, ko idan an kwatanta ku dangane da masu yin shirka, ba ku kasance ba illa kasharati, sai dai kaman gashi guda ɗaya albaiba wanda yake fari, fi jildi sauri, a cikin fatan ko a jikin fatan bujumi al'aswadi wanda yake baki. Au kasharati, ko kuma kaman gashi kwa ɗaya a sauda baki, fi jildi sauri, a jikin fatan bujumi al'ahmari baki.
Muttafaqun alayhi. Ma'ana idan aka duba, in za a duba jama'ar duniyan nan gaba ɗayanta, jama'ar duniyan nan mushrikai da musulmi gaba ɗaya, to za a samu mu ‘yan kaɗan ne a cikin me? A cikin al'umma. Musulmi su ne me? Su ne ‘yan kaɗan, ko su ne masu shiga aljanna. Ma'ana Allah ya yi alƙawari wuta zai cika ta. To da suwa zai cika ta? Kaga da mutane ne. To amma kar mu ɗaga hankalinmu, mu a cikin mutane mu ne ‘yan kaɗan, ma'ana ragowar mutane sun kai su cika wuta, mu aljanna za mu tafi. Wata ran manzala insha Allah, wata ran manzala sassama ya ce wa sahabbansa, ya ce a cikin kowane mutum 100, mutum ɗaya ne zai tafi aljanna a cikin al'ummarsa. Kowane mutum 100 mutum ɗaya, ko kowane mutum 1000 ne, na manta, 1000 ne ko? Kowane mutum 1000 mutum ɗaya zai tafi aljanna. Sabai hankalinsu ya tashi, domin na zai to waye zai, Abubakar ne kenan ko waye ne? Sai an ƙirga 1000 sai a ce ƙwaya ɗaya zai tafi aljanna. Manzo sun ce na ga hankalinku ya tashi. Yace ya juju wa ma juju, su ma ƴan adam ne, ya juju wa ma juju. Yace to za a ɗauki ya juju wa ma juju 999, sai a ɗauki ɗaya daga cikin ku sai a sa aljanna. Haka za a dinga kirgawa. Kaga wannan ma zai tammata mana rahmar Allah. To kaga wannan yake nuna maka yawan kafurai da yawan mushrikai. Shi yasa an ce kaɗan ne za su shiga aljanna, hakan ne. Mu ɗin ƴan kaɗan ne. Shine maza su yi misali da wato bujumi. In an ce asauru shine bujumi. In kana neman saniya kuma ka ce albaqaratu, albaqaratu ka ƙara ta'ul marra. Amma in ka ce albaqaru kuma shanu kawai, mazan su da matan su gaba ɗaya sunan su baƙar. To asauru shine bujumi. Yace kaman bujumi ne, ka san bujumi yana da gashi sosai. Kaman gashi, kaman bujumi ne yake da farin gashi, amma akwai gashi ƙwaya ɗaya wanda yake baƙi, to baƙin shine musulmi. Ko bujumi ne wanda yake da abin nan baƙin gashi, gashi ƙwaya ɗaya fari, to shine musulmi. Ma'ana duk sauran gashin gaba ɗaya na bujumi in ka cire ƙwaya ɗaya, duk sauran kaman kafurai ne gaba ɗaya. To saboda haka mu ƴan kaɗan ne in an kwatanta kenan kafurai kawai sun isa su cika wutan. Mu kuma an samu sai a haɗa da wayanda suke sauran al'ummatai masu shiga aljanna, sai a cika aljannan da abin nan da sauran mutane. Amma kuma ya zo a hadisin manzon sama ingantacce, aljanna ba za ta cika ba. Duk wanda suka cancanci aljanna za su cika aljanna, za a sa su aljanna, amma aljanna ba ta cika ba. Sai Allah ta'ala ya halicci wasu halittu wanda ba su zo duniya ba, shikenan sai a sa su aljannan a cika ta, a cika ta. To wuta kuma za ta ɗebi jama'a. Hal ta ce hal min yawma naqulu li jahannama halim talati fa taqulu hal min mazid. Zan da za mu ce wa wutar jahannama kin cika, sai ta ce hal min mazid. Hal min mazid yana da fassara guda biyu. Wasu malamai suka ce hal min mazid ma'anansa babu ƙari, hal ɗin nan nafiya ce, kamar ma'anansa kenan ma min mazid, babu inda za a ƙara, wuta ta cika. Don Allah ya ɗau alƙawarin zai cika ta, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Zan cika aljanna abin nan wutar jahannama daga mutane da aljanni. Wasu suka ce a yana na istifhamin sa da aka ce wutar jahannama kin cika, sai ta ce akwai ƙari ne, akwai faɗan space inda za a iya cusa wasu. Ka san mota ko ta cika dai in an ɗan mammatsa wani zai ƙara, zai wani zai me zai shiga. To tun da har aka tambaye ta ta cika, a sai akwai da yawa a cikinta. To shine aka ce sai Ubangiji ta ya ɗora kafansa akan wutan, wanda ba mu san wace irin kafa ba ne, kuma wuta ba ta isa ta ƙona Allah subhanahu wataala. Sai ta dinga cewa kat kat kat, ma'ana ta cika, ta cika, ta cika. Shikenan an gama da ita. Ka duba rahamar Ubangiji ta'ala, ba za a halicci wasu mutane daban a je a cika ta wuta da su ba, saboda me? Ba su yi laifi ba. Allah ba azalimi ba ne, wa ma rabbuka bi zallami lil abid. Allah ba mai zaluntan bayi ba ne, amma aljanna kuma sai a halicci wasu sai a cika tasu, kaga su gaba ta kai su kenan. To saboda haka abin nan wutar jahannama za ta cika da mutane da aljani masu saba Allah ta'ala, aljanna ma za ta cika. To idan kana karanta irin wa'annan nasoshin, to sai ka dinga tamanin rahamar Allah. Mun karanta tsoro a baya ko? Abubuwan da zai sa ma in baka mai da aka yi ka ji kaman ba aka shiga aljannan ma. To addinin musulunci yana tsakanin bainal khawfi war raja.
Idan an tsorita ka don ka gyara halayenka ne, ka shiga taitayinka, sannan kuma sai a sa maka rahama, abin na dan kwadaitar da kai don kai tamani ramar Allah. Kar ka ce to ai kai kan tunda ka halaka ma bare ka je ka ci gaba da sabon Allah. A'a, akwai tamani rahmar Allah. So da haka al'umman manzala sallama, duk wanda yake da imani ko ƙwayan zarra ne sai ya shiga aljanna. Manzala sama bai zai zauna ba ranar kiyama sai ya fidda al'ummarsa daga wuta, wanda suka shiga wutan ma sai an fidda su, wasu kuma tun cancanci wutan ma sai ya cece su, ya ce su tafi aljanna, ya roƙi Allah ta'ala, Allah ta'ala ce kai su aljanna. Wanda suka shiga ma a fitar da wannan, a dawo a fitar da wannan, har a fidda wanda imaninsa bai wuce ƙwayan zarra ba, wanda bai taɓa wani aikin alkhairi ba amma musulmi ne, a ƙarshe je ya shiga aljanna. To wannan shine bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi in ka shiga aljanna kuma insha Allah zaka manta da wacce azaba, zaka manta da ita. To amma ba a fatan mutum ya ratse wutar jahannama ko da sekund ɗaya, ko wutar duniya ne aka ce zaka ɗan ratse na kwana ɗaya ko biyu, ai mutum ya shiga uku. Ballantana kuma a ce wutar lahira wanda ta ninka ta duniya sau 70. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah don kar mu je mu faɗa cikin wutar jahannama. Amma in ka riga kai shirka to ka rusa imaninka, wannan kan in ka shiga wuta har abadan abada ba za ka fito ba. Wa ana bi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: إذا كان يوم القيامة دفع الله إلى كل مسلم يهوديا أو نصرانيا فيقول: هذا فكاكك من النار. وفي رواية عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجيء يوم القيامة ناس من المسلمين بذنوب أمثال الجبال يغفرها الله لهم. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم يرويتوش. وأنا أبي موسى الأشعري، دقى أبو موسى الأشعري شنو عبد الله بن قيس رضي الله عنه ألا ددشي قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzala sa sama ya ce idza kana yawmul qiyamati, in ranar qiyama ta kasance, dafa Allahu ila kulli muslimin, Allah zai tura wa kowane musulmi yahudiyan ba Yahudi aw nasraniyan ko ba nasare, fa yaqulu sai ce hadha fikakuka minan nari, wannan shine fansanka daga wutar jahannama. Kowane musulmi yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. In yi aikin yan aljanna ya tafi, kowane mutum kai in yi aikin yan aljanna ya tafi aljanna, in yi aikin yan wuta ya tafi wuta. To in aikin yan aljanna ya za a kai shi aljanna, to gidansa na wuta fa sai a ce a tura ba Yahudi ko ba nasare ya gaji gidan nasa. Shine ma'ana, shine fansanka. Maimakon kai zaka shiga wancan wutan, to kai kai abin kirki zaka tafi aljanna, to ga yahudin nan ko ba nasare shi kuma wuta zai tafi, saboda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su shiga aljanna ko da ko suna addinin Annabi Musa ko addinin Annabi Isa alaihi salatu wasallam, saboda addinin manzo sama ya shafe wannan. Kamar yadda ya ce wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Yace wallahi babu wanda zai ji labari na ɗaya daga cikin wannan al'umma sannan ya mutu bai yi imani da ni ba, ko yana ko ba yahude ne ko ba nasare, face ya shiga wuta. So da haka duk wanda bai imani da manzo sama dan wuta ne kawai, ko da yana gadaran yana da wani addini shi, ko yana addinin Yahudu ko yana addinin Nasara, babu wani addini, saboda inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yake bauta Allah da wani addini ba addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba za a karɓa masa ba, ranar lahira zai yi asaran gidansa na aljanna, zai tafi na wutar jahannama. To idan aka ce kowane mutum yana da gida a aljanna da wuta, kafirai za su gaji gidajen musulmi da ke wuta, har ma a tura maka ba Yahudi a gaya maka to wannan fa shine zai je shiga gidanka na wuta, ko ba nasare, wannan ba nasare, ko wannan mushrikin shine fansanka na wuta, shi zai shiga gidanka na wuta. To gidajen kafurai kuma wanda suke na aljanna, wanda da sun yi musulunci za su shiga aljanna, su kuma wa zai gaje gidajen? Su ne musulmi. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. To da haka musulmi su ne masu gadon gidajen aljanna wanda kafirai suka yi asaran su. Shine ma'anar wa huwa fil akhirati min al khasirin. Yayi asaran gidansa na aljanna, to musulmi sai a hada masa, shi kuma sai ya je ya shiga wannan gidan, shi kuma ya je ya shiga gidan wuta, shikenan a hada masa gidaje na wuta. To kaga babu abun da ya kai imani. Kai imani da Allah, kai imani da manzalar sallama, kai imani da ranar alkiyama, da alqur'ani, da littattafai, da mala'iku, da kaddara. Kai riƙe imaninka duk inda ta je ta dawo dai ya zama imaninka kan yana nan, saboda in ka mutu shikenan aljanna zaka tafi. Amma idan kai shirka ka bata imaninka, To in ka je lahira fa babu yadda za a yi ka shiga aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta masa aljanna wa ma'awahu an-nar. Makomarsa wutan jahannama ne. Duk wanda Allah shirka ba dama ya shiga aljanna. Allah ne ya ɗau wannan alƙawari. Shi yasa mutum mutu akan kafir ka ce baraka ce Allah ya gafarta masa ba, kai kuskure. Shi yasa aka hana manzala sama ya nema wa Abu Talib gafara. Aka hana sahabbai su nema wa iyayensu da suka mutu akan shirka gafara. Allah ta ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai kamata manzon Allah da mu'minai su nema wa ƴan uwansu mushrikai gafara ba, su nema mushrikai gafara ba, ko da ƴan uwansu ne bayan ya bayyana musu ƴan wuta ne, ma'ana bayan ya bayyana musu sun mutu akan shirka. Ba dama ka nema, don Allah bai zai gafarta masa ba, ya faɗa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To tunda in bai gafarta masa ba kuwa, to tabbas wutar jahannama zai tafi. فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها. So da haka duk waɗanda suka kafurta za a musu riga na wutar jahannama, a narkar da fatan su. Duk lokacin da za su fita za a maida su wutar jahannama ne. Kullama nabidat juluduhum baddalnahu juludan ghayra liyazuqul azab. Saboda haka ita narka su har abadan, har abadan abada. Saboda me? Saboda kafirci, saboda shirka, saboda rashin imani. To sai a tura mutum bai hude ko ba nasare a ce haza fikakuka minan nar, fikakuka ai fida'uka, wannan shine fansanka, kaman fakku raqaba, fakku raqaba, ka inta bawa, ka fanshi bawa kenan. Wa fi riwayatin anhu, aw ta riwaya daga Abu Musa al-Ash'ari anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzala sallallahu alaihi wasallam kale ya ce yaji'u yawmal qiyamati nasu minal muslimin, wasu mutane daga cikin mushrik, daga cikin musulmi za su zo ranar alkiyama bi zunubin, da manya-manyan laifuffuka, zunubai, amsalil jibali, kaman duwatsu, yaghfiruha Allahu lahum, sai Allah ya gafarta musu. Wani zai zo da kaya, sai kai tamani wannan kan bai zai haye ba, ina wannan bai zai kai labari ba, sai Allah ya ce to na gafarta maka, shikenan. Kuma duk barnan da ya a duniyan bai nemi gafaran ba, haka ya tafi da laifuffukan, sai Allah ta'ala ya ce na gafarta maka, ko da sun kai girman duwatsun nan. Saboda haka shi yasa a aqida ta Ahlus sunna, don mutum ya rasu yana sabawa Allah, baraka ce dan wuta ba ne. Ko da yana maye ya sha giya yana tangadi ya mutu, baka saka ce dan wuta ba ne. Saboda Allah rahamarsa tana da yawa, zai iya cewa ya gafarta masa, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafartawa abin da ba shirka ba ga wanda ya ga dama. Saboda haka kuma yana iya shiga cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya shiga cikin ceton mu'minai. Wa marjun shafa'atu ahli khairin li ashabil kaba'ir kal jibali. Ko da haka akwai masu ceto, annaba da mala'iku da mu'minai za su ceci wasu mutane ko da laifinsu ya kai kaman duwatsu, ya kai kaman duwatsu. So kaga wannan zai tammata maka rahmar Allah, kuma zai tammata, zaka tammata dan uwanka musulmi rahmar Allah ko da ya mutu yana laifuffuka. Don shi Allah ba kai ba ne, kai ne baka da haƙuri, baka yafiya, amma Allah komin girman laifinka baka tuban ba ma zai iya cewa na yafe maka, zai iya cewa na yafe maka. Akwai hadisin bidaka, shi ma hadisin yadda yake nuna da yake sa mutum ya sa rai ga rahamar Allah subhanahu wataala. Mutumin da ya zo da fayil fayil na zunubai guda nawa? 99. Aka zuba masa a gabansa, wayannan laifuffukan ka ne i azala maka katabati, mala'iku da suke rubuta laifuffuka sun zalunce ka? Sai ce wallahi ba su zalunce shi ba, sai ya tina yaushe aikata wannan laifuffuka. Fayil 99 duk laifi ne. Sai a ce to kana da wani lada, wani aikin lada da kai, don za mu gwada a sikeli a ga wanne ne zai rinjaya, kyawawan ayyukanka za su rinjaya ko munana? In munana ka tafi wuta, in kyawawa ka tafi aljanna. Sai ya ce bai da shi. Musulmi ne fa, ya manta da la ilaha illallah, ita ne za a samu. Sai ce bai da shi, ya ruɗe kawai. Sai aka ce kana da shi, sai aka ɗauko masa fayil ɗinsa, shine biɗaƙa, fayil ɗinsa na la ilaha illallah sa. Aka ce ga wannan fayil ɗin, gashi wannan la ilaha illallah. Ya ce ya Ubangiji, yanzu wannan fayil ƙwaya ɗaya ya za a gwada shi da fayil guda 99 a ce zai rinjaya? Wato shi yana ganin kar ma a gwada ma, kaman ɓata lokaci za a yi. Ta yaya wannan tarin zunubai, wannan fayil ɗaya, fayil ɗaya a ce zai rinjaye su, takarda ƙwaya ɗaya? Allah ta'ala ce za a gwada, la zulmal yau, yau babu zalunci. A duniya ne wani sai zalunce ka, mu sai mun gwada, adalci muke yi. Wa nad'u al-mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati Fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. To da haka za mu aje sikeli na wato ainihin ma'auni na ayyuka na adalci, kuma ba na zalunci ba. In ƙwayan zarra ne ko ƙwayan komayya ka aikata, za a zo da ita a gwada, ba za a zalunce ka ba. Shikenan sai a zo sai a ɗora wa'innan fayil guda 99, a ɗora su, sai a ɗauko fayil ƙwaya ɗaya ko takarda guda ɗaya ta la ilaha illallah, sai a zo a ɗora a ɗaya ɓangare na sikeli, kawai sai ta rinjaye duka waɗannan zunuban, dukka za ta rinjaye. Kenan duk yawan laifin mutum bai zai gagari Allah ya gafarta masa ko ya ɗaga masa ƙafa ba. Shikenan ba sai Allah ya ga dama zunuban da su rinjaye ba, ai ba ce an gafarta masa ba, an ɗora a sikelin, amma nauyin kuma Allah ya sa wa wannan la ilaha illallah sa nauyi ta yadda ta rinjaye wa'ancan laifuffuka. Sai Allah ya ga dama, shine mai nauyaya mizani. To bai nauyaya wancan ɓangare ba, wannan ɓangaren ya nauyaya saboda me? Saboda rahamarsa. Shi sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya roki Ubangiji ta'ala ya ba shi wani zikiri da zai dinga yi, sai ya ce masa ka je kai ta faɗan la ilaha illallah. Sai ce ya rabbi kullu ibadika yaquluna zalik, duk bayanka suna faɗan wannan, uridu shay'an takhussuni bi, ina son abin da zaka keɓance ni da shi. Sai Allah ya nuna masa babu sama da la ilaha illallah. Yace ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a wal ardina as-sab'a wa 'amirahunna kanat fi kiffatin wa la ilaha illallah fi kiffatin ma la bihinna la ilaha illallah. Da za a ce sammai guda bakwai da masu raya su da ƙasai guda bakwai da masu raya su, za a je su a wani ɓangare na sikeli, a ɗauko la ilaha illallah a aje a wani ɓangare na sikeli, da la ilaha illallah za ta rinjaya. To amma kowa ne la ilaha illallah sa take da kyau irin wannan? Ina wani fayil biyu zai rinjaye la ilaha illallah sa. Fayil biyu na laifuffuka in aka gwada da la ilaha illallah sa sai rinja, sai zunuban su rinjaya ya tafi wuta. Saboda me? Imaninsa bai da ƙarfi, tauhidinsa bai da ƙarfi. Ka gyara tauhidinka da imaninka. Shi yasa Ibnu Qayyim ya ce kaga ba kowa ne zai samu wannan ba. Inda duk musulmi zai samu wannan, ba sai mu miƙe kafa ba kawai kowa ya dinga sharholiyansa. Sai mu miƙe kafa kawai kowa ya abin da ya ga dama, tunda kana da la ilaha illallah ai laifuffukan ka ba za su rinjayi la ilaha illallah ba. Da kawai kowa ya miƙe kafa da ba ma wani matsala, wanda ya rasu kawai sai ka kama masa murna kawai. To ba haka ba ne, da sai addinin musulunci ya zama kamar na kiristoci wo. Wai kirista idan mutum ya mutu sai a zo ana tarawa, ana kiɗa, ana kashe kuɗi, wani a nan jarinsa yake ƙarewa. Sai na tambayi wani, na ce ni kam in mutuwa kan bare shi kuka yi ba ne, ya kamata a ce me? A ce ana cikin baƙin ciki da kuka, me yasa ku kuke murna da rawa? Suka ce ai su suna masa murna ya tafi aljanna ne, tun da ya mutu akan addinin kiristanci shi ya huta da wahalar duniya ne kawai, su ba abun baƙin ciki ba ne, murna suke. Su kaga wannan rashin sanin waye Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine al'amru min makarillah, al'amnu min makarillah. Ka amincewa azaba, kana jin Allah bai zai azabtar da kai ba, mai wannan sai wanda ya asara sai bace ce. To saboda haka ba kowa ne imaninsa zai zama haka ba, to shi yasa sai ka dinga nisantan sabon Allah. Saboda kila kai naka in fayil ɗaya da rabi ne ma zai rinjaye fayil ɗinka na imaninka, baka san nauyin imaninka ya yake ba, ba kowa ne yake da wannan ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai zo da mutane rahamarsa ne masu zunubai a tara su kamar duwatsu, sai ce duk na gafarta muku. Kuma babu mai wannan gafaran sai Ubangiji ta'ala. Ma'ana kawai ku wuce kawai, ba za ma a tona ba, ballantana a muku sakayya a kansa. Shine ma'anan gafartawa, ba za a tona su ba, ku tafi kawai, ku wuce, ku wuce. Imamu no ya ce qauluhu dafa ila kulli muslimin yahudiyan, zai tunkuɗawa kowane musulmi ba Yahudi au nasraniyan ko ba nasare, fa yaqulu, ya ce masa haza fikakuka minan nar, wannan shine fansanka na wuta. Yace ma'anahu ma jaa fi hadisi Abu Huraira radiyallahu anhu, wato ma'anansa shine abun da ya zo a hadisin Abu Huraira, shi zai fassara shi, shine li kulli ahadin manzilun fil janna, kowane mutum ɗaya yana da masauki a aljanna, wa manzilun fil nari, ko yana da masauki a wuta, ko musulmi ko kafiri, ko yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Fal mu'minu idza dakhala aljanna, mu'mini in ya shiga aljanna, khalafahu al kafiru fin nar, kafiri sai ya miye shi a cikin wuta. Tunda ya shiga aljanna ya bar gidansa na wuta, to kafiri ne zai tafi wannan gidan. Li'annahu mustahiqqun lidhalika bi kufri, saboda shi ya cancanci haka da kafircinsa.
Sai tsaya iyana. Ƙarishen shine shi kuma kafuri in ya shiga wuta, musulmi ne zai gaji gidansa na aljanna. Wa ma'ana fikaku annaka kunta mu'arradan li dukhulin nar. Fikakuka cewa fansanka ne, ma'anansa kai ka kasance mu'arraban, abun bijirowa, li dukhulin nari, ga shiga wuta. Wa hadha fikakuka, to wannan fansanka ne. Li'anna Allah ta'ala qaddara lin-nari adadan yamla'uha. Allah ya kaddara wani adadi ga wutar jahannama masu cika ta, saboda kafirai za su cika ta. Fa idza dakhala al kuffaru bi dhunubihim, idan kafirai suka shiga wutar jahannama da zunubansu, wa bi kufrin, da kafircin su, saru fi ma'anar fikaki lil muslimin, sai su kasance a cikin ma'anan fansa ga musulmi. Maimakon aje a sa musulmi a wuta, to ga kafirai an sa su a wuta, su kuma musulmi su tafi aljanna. Yace wallahu alam, Allah shine mai ilimi. Ma'ana wannan shine ma'anan hadisi. Hadisi na gaba, wa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu yudna al-mu'minu yawm al-qiyamati min rabbih hatta yada'a kanafahu alayhi fayuqarriruhu bi dhunubihi fayaqulu ata'rifu dhanba kadha, ata'rifu dhanba kadha, fayaqulu rabbi a'rif, qala fa anna fa inni qad satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawma, fayuda sahifata hasanatihi, muttafaqun alayhi. Kanafuhu satruhu wa rahmatuhu. Yace wa Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya jada su, kale ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu yana cewa yudunal mu'minu, da a kusanto da mumini, da a kusanto da mumini yawmal qiyamati, ranar qiyama, min rabbihi, daga wajen ubangijinsa, daga ubangijinsa, da kusa da ubangijinsa, hatta ya ba'a kanafahu alai, har Allah ya sa masa suturansa a kansa, a sa masa wata sutura ta musamman. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masa atarifu zamba kaza, kana gane laifin kaza, ko kana iya tuna laifi kaza da kai? Nan tarihu ba wai ka sani ba ne, kana kamar mutum ne ka gan shi, da ka san shi, sai kuma sai ya zo ya ce ai ni ne wani, sai ka ce ma araftuka, ban gane ka ba, ban gane ka. A tarifu, ka gane shi? Duk ɗaya ne da in kana son ka ce ka san shi, zaka iya cewa a tarifu, zaka iya cewa kuma a tarifu kana nufin ka gane shi, yadda maganar ta koro haka ne. To ai ya san yayi laifin a duniya, ma'ana zaka tina, zaka gane ka yi wannan laifin. A tarifu zamba kaza, kana iya tina laifi kaza? Fa yaqulu rabbi arif, ya ce ya Allah na gane, lalle na tina, na sani ina da wannan laifin. Ka san kana da laifi kaza, na sani. Qala, sai ya ce fa inni qad satartuha alayka fid dunya, ya ce ni a duniya na suturta ta a gare ka, ma'ana ban fallasa ka ba, kai laifin ka ba wanda ya sani a duniya. Wa ana aghfiruha laka al-yawma, to yau zan gafarta maka wannan laifin. Kamar yadda a duniya na rufa maka asiri ban tona maka ba, to a nan lahira ma na rufa maka asiri. Fayuda sahifata sanati, sai a bashi takardunsa na kyawun ayyuka, munanan an yafe masa, babu su ma. Kaga shikenan aljanna zai tafi. Hadisin Bukhari da Muslim. Kanafuhu ya ce satruhu, suturansa, wa rahmatuhu, suturcewansa kenan, da kuma rahamansa. To kaga wannan akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, mutumin da yake ɓoye laifi, al'amarinsa da sauƙi akan mai bayyanawa. Domin mai bayyana fa shi ya zama fitsararre kawai, ba ruwa, kamar isgilanci ma yake, laifi ne tare da mai isgilanci da nuna isa. Amma wanda yake a ɓoye a ɓoye, ai akwai ɗan tsoro dai a tare da shi, akwai ɗan tsoro, kuma wani bai fitunu da wannan laifin nasa shi ma ya je yayi ba. Amma nuna isa, yanzu mutumin da ya saba maka a ɓoye yana tsorace ba ya son ka sani, zai zama daidai da wanda zai saba maka ya ce na saba ɗin a gaban ka ma yayi? Ka san ya raina ka kenan. To shi yasa wancan da yake a ɓoye baya son ma a sani. To sai Allah ta'ala sai ya ce to na gafarta maka kamar yadda a duniyan na ɓoye maka, na ɓoye ka ɗin, na suturta ka, to a lahiran ma shikenan na gafarta maka. Manzo sun ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin, duk al'ummata ana musu afuwa, daga musu kafa, sai masu bayyana laifi. Dan haka yana bayyana laifi ya zama fitsararre, shi ya fi shiga halakan akan wanda yake yi a ɓoye. Kila da dai san za a yi, wani zai sani yana yi, da zai bari. Ko wani ya je masa nasiha ya ce wane asirin ka zai tonu fa, mutuncin ka zai zube kaza, to zai iya denawa. Amma wanda ya riga zubar da mutuncinsa kowa ya san yana shi ado ma yake da wannan abu. Akwai masu ado da sabon Allah suna ga gayu ne da fasikanci da sauransu. To wayannan ba a daga musu kafa. Saboda in kana son Allah ya gafarta maka zunubanka, ka daina bayyanar da sabon Allah. Ba kuma ana cewa ka je kai sabon Allah a sirrance ba, a'a, duk kullukum khata'un ko kullukum khata'un, kowa mai laifi ne.
Amma in dai laifinka ya kai ga a bayyane ma kana yi, za ka zama mujrimi, ka zama mujrimi kenan, ka zama fajiri. Wa innal fujjara lafi jahim, wuta zaka tafi. Amma in kana ɓoye ɓoye akwai alaman imani da kai, ba lasisi ba ne, lafin Allah kauce masa ake, kauce masa ake. Sai kar ka yadda ka saba wa Allah ta'ala. In tsautsaye ya sa kai kuma kai ta neman gafara, amma kar ka zama fitsararre a cikin al'umma. So da haka shi yasa Allah ta'ala sai ya ce na gafarta masa, sai ya bashi me? Ya bashi abun nan na kyawun ayyukansa, abun nan takaddun kyawun ayyukansa, shikenan wancan an yafe masa. To shi ma fa wannan ba kowa ne zai samu wannan ba, ba kowa ne an je lahira kowane musulmi sai a ce to shikenan an gafarta maka wannan, kai ma an suturce. A'a, wani a ɓoyen yake kuma za a tona masa asiri. Ai Ubangiji ta ce yawma tubla sarair, ranan da za a tona asiri ranar alkiyama. Wannan ayan za ta yi aiki ai. Akwai wanda sun yi laifuffukan a ɓoye, amma ranar alkiyama ne za a tona su, a ce wane dan wane ya yi laifi kaza kaza a gaban halittan Allah. To kaga idan kana tsoron tonon ne ka samu wannan rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. So da haka ka ɓoye laifi kawai, ka ɓoye laifi, abin nan ka daina laifi kawai, ka daina laifi. To amma wanda za a tona masa asiri a duniya kuma a lahira a tona masa asiri, kaga wannan a duniya ya kaskanta, a lahira ma ya kaskanta. Don laifi in kana yin sa asirin ka ya tonu, to mutuncin ka ya zube. Kilan wani yana ganin darajan ka, yana ganin girman ka, to ba zai sake ganin girman ka ba, tun daga nan ka zube a gare shi. To shi yasa laifuffukan mu da muke yi Allah yake ɓoyewa na sirranci, Allah baya fallasa. Ba don haka ba wani in ya haɗu da kai ko sallama bai zai maka ba. Kamar yadda wani yake cewa man satarta ma'ayibi wa mathalibi wa ja'alta kullan nasi kal ikhwani wallahi law alimu qabiha sarirati la bas salama alayya man yalqani. Yace ya wanda ya ɓoye aibubbuka na da matsaloli na da zunubaina har na zama abun so a wajen ƴan uwa, kowane musulmi yana so na, ana karrama ka, ana daraja ka. Yace wallahi da sun san laifuffukan da nake a ɓoye, wani in ya haɗu da ni ko sallama bai zai mini ba, ko sallama bai zai mini ba. To kaga galibin mutane suna da shi, dai ba annabawa ba ne. Kamar sai Allah ya rufa musu asiri saboda baka yi wa Allah izgilanci ba, baka nuna wa Allah isa ba, baka nuna kare na Allah ba, sai Allah ya gafarta maka. Shi yasa idan aka zo aka yabi mutum a gaban jama'a, ai wane mutumi, wane kaza, wane na Allah, manzo sama ya ce to abin da za ka yi ka ce Allahumma Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun waj'al li khayran mimma yazunnun waghfir li ma la ya'lamun waj'al li khayran mimma yazunnun. Ya Allah, kar ka kama ni da abin da wayannan suke faɗa, ni mai laifi ne, ni mai laifi ne, ka gafarta min abin da ba su sani ba na laifuffuka na, sannan ka sanya ni ya zama na zama mafi alkhairi fiye da nake zato, ka sani in zama mutumin kirki fiye da yadda suke zato. Shine abin da za ka yi kawai. Ya Allah, kar ka kama ni da abin da suke faɗa, amma za ka ga ana yi, shi ne yake ƙara mata da ai ta yabonsa ɗin, ya ƙara ta da magana ana yabonsa. Wannan babu inda zai je, ya zama riya kawai. Ka gafarta min laifukan da ba su sani ba, ma'ana akwai laifukan da nake a ɓoye ba su sani ba, sannan ya Allah ka sa in zama mutumin kirki fiye da yadda suke tsammani. To irin wa'annan bayin Allah kaga suna tsoron yabo, suna tsoron yabo, suna tina laifukansu da suke a ɓoye wanda mutane ba su sani ba. To irin su sai Allah ta'ala sai ya rufa musu asiri a nan duniya, a lahira ma sai Allah ya ce kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, a nan lahira na rufa maka asiri. Ai shi yasa hadisi in kuka lura cewa aka yi yudunal mu'minu, ana kusanto da mumini. Waye mumini? Ai ba kowane musulmi ne mumini ba, ba kowane musulmi ne. Bawan Allah mutumin kirki ake nufi, kamar yadda Allah ta'ala faɗa cikin suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. In an ambaci Allah su ji sun tsorita, a sai laifukan su ma suna tsorace da laifukan su kar Allah ya kama su, a tsorace su dogara ga Allah, suna sallah, suna zakka, suna sadaka. Allah ce wa'anda su ne mumine na hakika. To mumine na hakika ake nufi, ba wanda zai zo yana bayyanar da sabon Allah, wani ma bai isa masa nasiha ba ko ya masa gyara ba. Irin wannan ko sauraron su Allah ta'ala bai zai. Ko mu ce yana da wuya Allah ya saurare su. Da Allah mai gafara ne mai jin kai. Wani zaka samu yana laifuffukan, yana zunuban, amma yana da wasu alkhairai wanda Allah yake jinjina wa wannan alkhairin, To wannan alkhairin da yake, ayyuka alkhairi da yake, sai ya ceci wa'annan laifukan duk yawan su. Sai Allah ta'ala ya ce ya gafarta musu. Alherin sa ya fi sharrin sa yawa. To sai Allah ta'ala ya ce wato na gafarta maka, sai a bashi ainihin abun nan ɗinsa, takaddunsa na kyawun ayyuka. Kaga ba a ce a bashi na munana ba, don Allah ya ce na gafarta maka shi. So ka rufa wa kanka asiri, Allah ya rufa maka asiri. Hadisi na gaba, wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu أن رجلا أصاب من امرأة قبلة فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فأنزل الله تعالى وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. فقال الرجل علي هذا يا رسول الله؟ قال لجميع أمتي كلهم. متفق عليه. وانا حديث بخاري da Muslim daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Yace wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan, wani mutum, asaba min imra'atin qiblatan, asaba qiblatan, yayi qubla, yayi sumba min imra'atin, daga wata mata. Shine ya samu qubla, wato yayi mata kiss, ya sumbance ta, ko hannunsa ya sumbanta, ko bakinta, ko fiskanta, ko goshinta, wallahu alam, amma dai ya sumbance ta, kuma matar da ba tasa ba, ya je sumbance ta. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai nadama, sai zo wajen manzala sama, fa akhbarahu, sai bashi labari, ya ce ni fa wallahi na yi wani laifi ya rasulullahi, ya zan yi? Na samu wata mata na sumbance ta. Kai a wata riwaya na yi mata duk abin da namiji yake da matarsa, sai dai saduwa da ita ne kawai ban yi ba. Kaga ya rungume ta ma kenan. Amma yayi nadama, yana neman hanyar tuba, ya rasulullahi ya zan yi, na yi nadama, hankalinsa a tashe. Manzo sama sai shiru. Ayan wa qimi salata, ka tsai da sallah, darafayin nahari, gefe gefen yini, gefe gefen farkon yini da ƙarshen yini kenan. Farkon yini sallan asuba, ƙarshen yini kuma wato sallan azhar da la'asar. Wa zulafan, da kuma dufu, minan laili, na dire, wato shine magariba da isha. Kaga salloli biyar sun samu. Sallah ta ce innal hasanati, domin kyawun ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da munanan ayyuka. Ma'ana wannan laifin da kai, in kai sallolinka guda biyar masu kyau, Allah zai yafe maka wannan laifin. Azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi. A wata riwaya cewa aka yi tashi kai nafila raka'a biyu, sai tashi nafila raka'a biyu, to shikenan. Allah ya innal hasanati yusimna sayyi'at, kyan ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka. Rasulullah, ni kaɗai ne aka keɓance ni cewa in ne kyakkyawan aiki zai tafiyar da munana? Kala, sai maza sun ce li jami'i ummati kullihim, ga dukkan al'ummata gaba ɗayansu. In kai kyakkyawan aiki yana tafiyar da munana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi a hadisin sa ingantacce yake cewa wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. In kai mummuna ka zo da kyakkyawa zai shafe ta, saboda innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Kyawun ayyuka suna tafiyar da me? Suna tafiyar da munana. Ta amma munanan ƙanana, ba manya manya ba. Manya manyan laifuffuka wannan sai ka cika sharuɗan tuba guda uku. Shine abin da ake ce masa kabira, babban laifi. Shine ma fi haddun fi dunya aw wa'idun fil akhirah. Wanda a nan duniya za a maka haddi, idan ka yi shi sakamakon ka shine a maka haddi, wato a maka abin nan, a maka bulala 100 kamar in zina mutum yayi, ko kuma a masa abin nan, a yanke masa hannu kamar sata, ko bulala 40 in giya ya sha, ko 80, sannan abin nan, ko kuma abu ne na kisan kai da sauran. To duk irin waɗannan manya-manyan laifuffuka ko saɓawa iyaye, to salloli ba sa kankare su. Sai dai in ka shiga cikin wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam, sai ƙanana kawai kake baka yin manya, to sai ka shiga cikin wannan, saboda ai ba zina yi ba ko sumbantan wata yayi, taba jikin wata yayi, haramun ne amma ba kabira ba ne. To haka laifin da za a ce a ga sakamakon da za a maka lahira, za a sa ka a wuta ko za a azabtar da kai, shi ma kyawun ayyukanka ba zai shafe ba, sai ka tuba da niyan ba za ka dawo ba, kuma ka bar sabon Allah, wato ka tuba tsakaninka da Allah, kuma da ka bar sabawa Allah kuma da niyan har abada ba za ka dawo ba, to shine Allah zai gafarta maka. Sai ka cika shuruɗin tuba wanda mai alar ya ce.
Annadamu ala ma fata wa niyyata alla ya'uda ila dhanbin wa yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Kai nadama me yasa kai, da niyan ba za ka sake ba, sannan kuma ka bar sabon Allah. To wannan shine za a gafarta maka. To wannan da aka ce na duk al'umma ne, kaga wannan rahama ce ga wannan al'umma. To kaga laifukan da kake ƙanana wanda suka gagare ka, to sallolin da kake yana me, yana gafarta, yana gafarta su. Shi yasa idan mutum ya nisanci manya manyan laifuka, to zai je lahira ma bai da laifin. Saboda ƙananan wanda suka gagare ka, tunda kai ba annabi ba ne, to kuma ayyukanka da kake na alkhairi manya manya na farilla suna gafarta maka wato ainihin wa'annan zunuba. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah asabtu haddan faqimhu alayya wa hadarat as-salah فصلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, فلما قضى الصلاة قال يا رسول الله إني أصبت حدا فأقم في كتاب الله. قال هل حضرت معنا الصلاة؟ قال نعم. قال قد غفر لك. متفق عليه. وانا حديث daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kala ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, asabtu haddan, na yi laifi. Asabtu, na samu haddan haddi, wato na yi laifin da na cancanci amin bulala, na cancanci amin ladabi. Fa aqimhu alayya, ka tsayar mini da haddi. Wa hadarati sala, sai sallah ta zo ta farilla, fa salla ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ce mar komai ba, sai aka yi sallan azhar ko asar ko magariba ko isha da shi ko asubahi. Falamma qada salata, yayin da ya gama wannan sallan, qala sai ce ya rasulullahi inni asabtu haddan, ni fa na yi aikin da za a mini haddi, a mini haddi, eh, amin hukunci, na yi laifi, na yi zunubai, amin hukunci. Fa'aqim fiye kitaballah, ka tsaye da littafin Allah a kaina, ma'ana ka min hukunci, ka min hukunci da littafin Allah. Kala sai ce masa hal hadarta ma'ana sala, shin ka halarci sallan da muka yi nan ta farilla, ka halarce ta tare da mu? Kala na'am, ya ce i. Kala sai ce kan gufira laka, an gafarta maka. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Amma abin da ake nufi da haddi a nan shine sabon Allah. Ba sabon Allah da ya kai a masa haddi ba, ba sata ba, ba zina ba, ba shan giya ba, ba kisan kai ba, ba fashi da makami ba. Mun ce wannan sallah ba ta gafarta su. Amma shi me yasa ya ce haddi? Yana nufin a masa, ko dai yana nufin a masa ta'aziri. Akwai wanda ake cewa ta'aziri, abu ne bai kai a maka haddi ba, amma za a yi maka dan bulala 5, bulala 10, haka dai a zo a dan maka horo ko a dan rufe ka a tsare ka. To shi yake nufi da haddin. Ko kuma a zatonsa abun ya kai a masa haddi, amma manzo sama ya kai, ya san laifin nasa bai kai a masa haddi ba, shi yasa ya ce kai sallah tare da mu, eh to an gafarta maka ai. Kaga wannan zai sa kai tamani rahmar Allah. Zunubanka kana ta zubar da su a lokutan da kake sallah ko lokutan da kake ibada. So da haka ba haddi ake nufi ba. Kuma dalilin da yake nuna haka shine hadisi ingantacce na manzo Allah sama da yake cewa as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza shunibatil kaba'ir. Ramadan, salloli guda biyar da sallan juma'a da azumin wata Ramadan, abin nan suna kankare zunuban da aka yi a tsakanin su matuƙar an nisanci manya. Wata ruwa malan yakshal kaba'ir, matukan bai rufu akan manya ba. To kaga a sai wannan hadisin da ya ce in an nisanci manya sallah tana gafarta zunubai ƙanana, shi zai fassara mana wannan hadisin cewa ba haddi ake nufi ba. In sata ne sallah ba za ta gafarta shi ba. Idan zina ne haka, in shan giya ne, sai ka tuba taubatan nasuha, tuba da niyan ba za ka dawo ba, ka yi nadaman kuma abin da ka yi, sannan Allah sai ya gafarta maka. Amma sauran ƙananan laifuffuka ko da ya kai a maka ta'aziri, shine a maka bulala ko a ɗan ladabtar da kai, to salloli yana yafe waɗannan wato ainihin laifuffuka. Imam Nawawi ya ce wa qawluhu, faɗin sa asabtu haddan, wato na yi aikin haddi, wato na yi wani sabon Allah wanda za a mini haddi, ma'anahu ma'asiyatun tujibu ta'zir. Sabon Allah ne da yake wajabta ta'aziri, wato shine gargaɗi. Yawa sabon Allah ne da za a dan maka dan bulala, dan maka dan ladabi, amma bai kai haddi ba. Walaysa al-muradu al-hadd ash-shar'iyya al-haqiqiyya, ba na nufin haddi na shari'a na haƙiƙa da za a ce a kashe ka ko a maka bulala kaza ko kuma a yanke hannunka ba. Ka haddi zina, ya ce ba ana nufin kaman haddi na zina ba, wal khamri da na giya, wa ghairihima da waninsu ba. Fa inna hadhihi al-hudud, haƙiƙa wa'annan haddodin.
Faɗuwa da sallah, wai da sababin yin sallah, a'a. Wala yajuzu lil imami tarkuha, kuma bai halatta ga liman ma don kai sallah a ce bai zai maka haddin zina ko sata ko shan giya ba, a'a. Saboda wancan hadisin ya ce sai ka nisanci manyan laifuka. Wato wannan ka'ida ce ta usulu, al-mutlaqu yuhmalu ala al-muqayyad. Wato wancan mutlaqi ne, na yi laifi a mini haddi, na yi laifi abun nan a amini abun nan amini hukunci, sai bai faɗi babban laifi ne ko ba babba ba, ka ce sallah ta kankare. Sai wani hadisin kuma ya ce sai ka nisanci manyan laifuffuka kafin sallah ta kankare maka laifinka. Sai mu ce wancan mutlaki ne, an faɗa babu ƙaidi, ba da baibayi, wannan kuma an dabaibaye shi da cewa sai ka nisanci manyan laifuka. To a ƙa'ida ta malamin usulu, al-mutlaqu yuhmalu ala al-muqayyad. Saboda haka duk wanda yake aka sake shi aka faɗa a sake ba a yi wani ƙa'ida ba, to a can bayan an sa ƙa'ida za ka ɗauko wannan ƙa'idan ka me ka sa mata. Shine kaga hadisi shashinsa ya fassara shashi, in qur'ani ne shashinsa ya fassara shashi. In ba haka ba to kaga zaka ƙaryata guda ɗaya ne ka ɗau ɗaya, ko kai aiki da ɗaya ka bar ɗaya, kuma duk manzon Allah ya sassama ya faɗa. In kana bin maganganunsa zaka gane fassaran wato ainihin maganansa. Wa anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة فيحمده عليها، رواه مسلم. Lokaci ne to za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu.